Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwan da ya kamata mata su yi kafin soma jima'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Waɗannan abubuwan da ya kamata mata su yi kafin soma jima'i su ne kamar haka. Na farko, abincin da mace za ta ci kamin jima'i. Ba kowane irin abinci mace ya kamata ta ci ba kamin ta yi kwanciyar jima'i da mijinta. Domin akwai wasu abincin da ba su dace mace ta ci su ba dab da lokacin da za ta soma jima'i. Domin wasu abincin suna iya rage wa mace ni'imarta ko kuma su kwantar mata da sha'awarta na jima'i. Don haka ne ya zama dole mace ta san irin abincin da ya kamata ta ci kamin gudanar da jima'i. Abinci mai nauyi bai kamaci mace ba awanni 4 ko 3 kamin ta soma jima'i, a cewar Anna Robson, wata mai ilimin girke-girke. A nazarinta, abinci mai nauyi yakan jawo kasala ga mace kuma ya hana ta kuzari a lokacin jima'i, inda ta ba da shawarar cewa duk matar da ta san da akwai aikin kwanciya na jima'i a gabanta, to dole ne ya kasance awanni 6 kamin lokacin ba ta ci abinci mai nauyi ba. Na biyu kuma shi ne gyara ɗakin jima'i. Abu na gaba a cikin jerin abubuwan da za ta yi kamin jima'i shi ne ta gyara ɗakin da za su kwanta da mijinta domin jima'i. Bayan ta samu cin abincin da muka ambata ko masu kama da su ta ci. Dole ne mace ta yi wa ɗakin kwanciyar jima'insu gyara na musamman, ba irin gyaran ɗakin da take tsammanin zuwan ƙawaye ko 'yan uwa ko abokanan miji ba. Ɗakin kwanciyar jima'i yana buƙatar tsafta kamar kowane ɓangare na gida, haka kuma yana buƙatar a kau da duk wani dauɗa mai wari, ɗoyi, zarni ko tsami daga cikin ɗakin. Na uku kuma shi ne wanka kafin jima'i. Dole ne mace ta yi wanka na musamman kamin lokacinta na jima'i, domin shi wanka na jima'i ya bambanta da sauran wankan da mata kan yi na zuwa kasuwa, unguwa, wajen aiki ko sana'a. Domin shi wanka na jima'i da akwai wasu muhimman wuraren da su ne aka fi la'akari da su a lokacin wanka. Don haka da zarar an tsaftace su, wanke jima'i ya samu. A lokacin da mace za ta shiga wankan jima'i, dole ne ta tabbatar da cewa sabulun da za ta yi wanka da shi yana da ƙamshin da mijinta yake so. Kada ta sake ta yi amfani da wani sabulun da ta san cewa mijinta ba ya buƙatar jin ƙamshinsa. Domin hakan yana iya kauda masa sha'awar jima'i ma gaba ɗaya. Don haka dole ne mata su fahimci irin sabulun da mazansu ke so domin yin amfani da shi. Namiji yana iya kawo wa matarsa sabulun wankan domin shi yana son ƙamshinsa, ba sai don ya fahimci matarsa na da sha'awar yin amfani da shi ba. Na huɗu kuma shi ne kwalliya kafin jima'i. Bayan mace ta fito daga wankanta na jima'i, abu na gaba da ke gabanta a shirye-shiryenta na kwanciyar jima'i shi ne kwalliya kafin jima'i. Domin muddin mace ba ta san yadda za ta yi kwalliyarta na jima'i ba, yana da matuƙar wahala ta iya shawo kan mijinta a wannan daren domin ya sadu da ita. Mafiya yawan mata suna ɗauka cewa da zarar mace ta yi wanka ta wanke waɗannan wuraren da muka ambata a baya, shi kenan ta yi mai wuyan a ƙoƙarinta na jawo da kuma motso sha'awar mijinta su yi jima'i, ba tare da sanin cewa wanka babu kwalliya maigida ba zai san ma ana yi ba. Kwalliya na jima'i shi ma yana da bambanci da sauran kwalliyar da mata kan yi, domin shi wannan kwalliyar akasarinsa ana yin sa ne da kayan kwalliyan da suke da ƙamshi na motsa sha'awa. Na biyar kuma shi ne ado kafin jima'i. Bayan mace ta kammala adonta na jima'i, abu na gaba shi ne ado. Domin shi ma jima'i yana da tasa irin adon da ya kamata mata su yi masa, amma akasarin mata ba su da fahimtar hakan. Don haka ne ma wasu matan bayan sun yi wanka sun yi kwalliya, sai kuma su ga mazan ba su kula ba. Wannan kuwa na faruwa ne saboda rashin ƙarasa wannan kwalliyar da aka yi da ado mai kyau. Adon kwanciyar jima'i ba a sa masa zobe, sarƙa ko awarwaro.
Haka kuma ba a ɗaura masa atamfa ko sanya masa wando mai tauri irin jeans. Abin da adon jima'i yake buƙata shi ne kaya masu nuna tsiraici, kaya masu shara-shara, kayan da za su fito da nonuwanki a fili, kayan da mijinki zai riƙa hango kan nonuwanki, kayan da za su riƙa fito da kuma nuna motsin ɗuwawunki a duk lokacin da kika motsa. Na shida kuma shi ne yanayin lokacin jima'i. Abu na ƙarshe a wannan darasin shi ne, kamin soma jima'i, ya zama dole mace ta yi la'akari da lokacin da ya kamata ta shirya wa jima'i, ganin shi lamari na jima'i lamari ne da ke buƙatar lokacin da babu wani da zai shiga rayuwar ma'aurata. Kashi 80 cikin 100 na ma'aurata sun gwammace yin jima'i a tsakiyar dare ne domin ganin shi ne lokacin da babu wani da zai shiga rayuwarsu. Don haka mace ta tabbatar da cewa kamun ta shirya yin jima'i babu wani da zai raba mata hankali. Ta tabbatar da cewa idan ita mai shayarwa ce, ta shayar da ɗanta har lokacin da take tunanin ba zai sake tashi ba. Haka kuma idan tana da ƙananan yara, sun yi barcin da ba za su sake neman kulawarta ba. Idan tana da baƙi ko ƙawayen da suka kawo mata ziyara na kwana, ta tabbatar ta gama da su. Haka kuma babu barin waya a kunne ko kuma duk wani abun da ta san cewa yana iya ɗauke hankalinsu a lokacin da suka soma jima'i. Allah ya datar da mu, amin. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran matan aure su amfana.